Ba abun da ya tunkara wanda ya sa gaba wanda kai ga matsalar tsaro. Shine abun da ya tunkara wanda yake idan ya kai ƙarshe da matsalar tsaro, insha Allah komai ya tsaya. Duk wani abu na ci gaba zai shigo a jihar Zamfara, amma muddin tsaron nan ba cimma nasara a kai ne ba, bayan da za a yi mu samu wani abu na ci gaba a wannan jiha tamu. Saboda idan ban manta ba, shi ya dakular da mu banda wannan kowace local government za mu yi ƙoƙari mu je mu yi oversight abin da aka ba mu report, mu tabbatar cewa lallai abin da suka ba mu gaskiya suka ba mu. Mun gani a rubuce ko mun gani a aikace. Dai muna nan bibiye da abun, ba mun dakatar da binciken da muke yi ba. Duk da mun fara, amma dai ba mu daina ba. Ko da mun yi confirming nasu, za mu ci gaba da bibiyar su don mu tabbatar da abin da suka gaya mana gaskiya ne ko dai ba gaskiya ba ne. Insha Allah, a wannan report da muka samu, mun bi shi ɗaya bayan ɗaya. Kowane ministry, agency da kuma department za mu bi su ɗaya bayan ɗaya, za mu je oversight. Mu gani abin da aka ba mu a report shi ne suke da shi ko dai sun ɓoye mana wani abu wanda ba mu san da shi ba. Idan sun ɓoye za mu gano, idan ma ba su ɓoye ba za mu gano ko menene.
Mr. Speaker, sir, honorable members, I remain Honorable Adamu Aliyu, member representing Gummi 2 constituency. Interim report of the Committee on Whole House.
Alhamdulillah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A rahotannin da ni gabatar a zauren majalisa zaman da muka yi, rahotanni da suka shafi na farko akwai ad hoc committee da majalisa ta yi sitting, wanda ni ne na jagoranci wannan kwamitin matsayin chairman domin mu yi screening na sole administrator, wato kantomomi. Na biyu kuma akwai kwamiti wanda ni nake chairing na public account, wanda ni ne ke chairing na, ni ne a chairman shi. To waɗannan su ne ainihin.
Shugaba kenan.
Ni ne shugaban kwamitin public account again, banda wanda ne chairing na
Wato
ad hoc committee. Wannan kuma House standing committee ne wanda nake chairing da ma normally. To su ne abubuwan da na gabatar a majalisa, report nasu. To kamar abu na farko dai, abin da ya shafi shi kwamitin local government report da muka yi, mun zauna mun tantance kantomomi bisa ga yadda doka ta ba mu dama. Mun tantance su, alhamdulillah, mun tantance kantomomi, alhamdulillah. Kuma mun fara screening nasu don mun buƙaci su kawo mana waɗansu bayanai na yadda suka gudanar da harkokin local government, da yadda suke kashe kuɗaɗen local government da sauran dai wasu aikace-aikace na daban. Mun buƙata kuma alhamdulillah sun kawo mana. Kuma har yanzu dai muna nan bibiye da abun, ba mun dakatar da binciken da muke yi ba. Duk da mun fara, amma dai ba mu daina ba. Ko da mun yi confirming nasu, za mu ci gaba da bibiyar su don mu tabbatar da abin da suka gaya mana gaskiya ne ko dai ba gaskiya ba ne. Insha Allahu, banda wannan kowace local government za mu yi ƙoƙari mu je mu yi oversight abin da aka ba mu report, mu tabbatar cewa lallai abin da suka ba mu gaskiya suka ba mu. Mun gani a rubuce kuma mun gani a aikace. Banda wannan kuma shi kwamitin da nake chairing na public account, shi ma kamar yadda kuka sani, annually state auditor, ma'ana mai bincike yadda ake kashe kuɗaɗen gwamnati na kowane ministry da kuma agency da sauransu, ya ba mu report wanda yake baya shekara bayan shekara. Mun bi shi kuma mun cinto wasu abubuwa da dama daga ciki.
Kana da wuraren da shugabannin ministry da kuma agency da department da suka gabata suka ɗan yi wata badakala, duk mun cinto waɗannan abubuwa mun fidda su. Kuma alhamdulillah, kowa ya ji a report da muka ba da, mun fidda su kuma mun karanta su, kowa ya ji su. To a taƙaice. A wannan report da muka samu, mun bi shi ɗaya bayan ɗaya. Kowane ministry, agency da kuma department za mu bi su ɗaya bayan ɗaya, za mu je oversight. Mu gani abin da aka ba mu a report shi ne suke da shi ko dai sun ɓoye mana wani abu wanda ba mu san da shi ba. Idan sun ɓoye za mu gano, idan ma ba su ɓoye ba za mu gano ko mene ne. Alhamdulillah, kamar yadda ni ma bayani, kowane ministry ko department za mu je mu yi oversight. Insha Allah kwamiti na zai fara aiki ba da daɗewa ba. In Allah ya so. Alhamdulillah. Kamar yadda ka ce, duk ministry ko agency ko wani department da muka isko akwai wasu matsaloli, za mu fidda su mu je mu gabatar ma da gwamnati wurare kaza ga illolin da muka samu. Saboda haka gwamna shi ne adda haƙƙin ɗaukar mataki a kansu. Mu illa aikin mu, mu je mu yi bincike mu gano ina ne ɓanna take, mu je mu gabatar mai, saboda shi ɓanna ba zai iya je zuwa oversight ba, tunda oversight ba aikin gwamna ba ne. Oversight mu da haƙƙin mu je mu yi oversight ko wani ministry. Alhamdulillah. Kiran da nake yi wa al'umma mazaɓata har da kuma jihar Zamfara baki ɗaya, ba al'umma mazaɓata kaɗai ba. Ina kiran su da su jajirce, na farko su yi wa gwamnati addu'a bisa ga ayyukan da ta ƙirƙiro ko kuma take gudanarwa na alheri. Musamman wannan gwamnati, sanin kowa ne ba abun da ya tunkara wanda ya sa gaba wanda kai ga matsalar tsaro. Shi ne abun da ya tunkara wanda yake idan ya kai ƙarshe da matsalar tsaro, insha Allah komai ya tsaya. Duk wani abu na ci gaba zai shigo a jihar Zamfara, amma muddin tsaron nan ba cimma nasara a kai ne ba, bayan da za a yi mu samu wani abu na ci gaba a wannan jihar tamu. Saboda idan ban manta ba, shi ya dakular da gwamnatocin suka gabata a baya. Issue na matsalar tsaro ya taɓarɓarar da komai a jihar Zamfara. Saboda haka kiran da nake yi wa al'ummar jihar Zamfara, ba ma na yanki na baki ɗaya ba, al'ummar jihar Zamfara nake kira gare su, su ci gaba da yi wa gwamnatin Dr. Dauda Lawal addu'a, saboda yana da manufa ta alheri. Da ya tabbatar da tsaro ya tabbata, to insha Allah komai ya ƙare. Duk wasu da ke ganin cewa ana samun lapses ta wasu ɓangarora, insha Allah wannan matsalar za ta wuce.